Ikhtisarin Abu al-Ma'ali Umar ibn Abdurrahman al-Qazwini, wanda ya rasu shekara ta 699 bayan hijira. Yau muna 19 ga watan Zulqa'dati, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam shekara 1446, wanda ya daidai da 17 ga watan 5 miladiya ta 2025. Wannan shine darasi na 10 a cikin wannan littafi. ‘Yan uwa, bari mu ɗan dawo baya kaɗan, mu fara daga farkon, wato kamar mun tsaya akan hanya, mun shiga al-ishiruna min shu'abil iman, gaba ta 20 cikin yankin ayyukan imani. Idan ba mu mance ba, asali jigon wannan littafin shine al-Imam al-Baihaqi yana ƙoƙarin ya lissafa mana ta'adu da ɗabi'u da ayyuka na imani. Manufar shine domin mumini ya riƙe su, su za su kai shi ga aljanna. Za mu ga a cikin ta'adu da ɗabi'u ɗin da ya lissafa akwai abin da yake na aiki, akwai abin da yake na magana. Aikin ma akwai aiki na bayyane, akwai ɓoyayyen aiki. To shine malam ya ce gaba ta 20 cikin yankin imani at-taharat, abin da ya shafi tsarki. Sai ya jam'anta tsarkin, bai zo da shi da mufrad ba, don ya gwada maka cewa tsarkin kashi-kashi ne, kala-kala. Misali, a fiƙihance kana da taharatu hadathin, kana da taharatu khabath, kana da tsarkin kari, kana da tsarkin dauɗa. Dukkaninsu wannan kowace tahara ce. Idan ka kalli zuciya da yadda ake so mutum ya ɗayanta Allah kuma ya wofintar da nufinta gabarin ɗamfaruwa da wani Allah ko jin cewa wani zai maka wani abu koma bayan Allah Maɗaukakin Sarki, wannan kansa tahara ce. Tsabtace zuciyarka gabarin nema ko sa rai ga wani Allah tahara ce. Tsabtace ta daga datti na hassada da ƙyashi da ƙullaci da gaba, wannan tahara ce. Da haka wannan ma tana cikin tahara. Kamar yadda a cikin taharar da muka fara lissafowa akwai abin da ya shafi tsarki na tufafi, wanda sharaɗi ne cikin ingancin sallah ga wanda ya sami ikon yinsa, ita ma tahara ce. Haka na tsarkin inda mutum zai yi ibada, kaga ita ma tahara ce da aka yi mana umarni da ita. Kusan komai namu an mana umarni a musulunci mu gina shi akan tsarki. To wannan tsarki ɗin ta'ada ce ta imani. Me yinta ba zai gushe ba yana yi face har sai ya samu kusaci da Ubangiji Jalla wa'ala. Face gwargwadon yadda mutum yake yin tahara, yake tsarkaka, gwargwadon yadda zuciyarsa take samun kusaci ga Ubangiji Jalla wa'ala. Bal zai gaya mana a cikin hadisai, kai taharan ma ba ta tsayawa kawai a tasirin gusar da datti ko najasa. A'a, tana zurfafawa ta kai matakin da ma take kankare zunubi, take raba bawa da irin laifuffukan da ya wanda ya sani da wanda bai sani ba, musamman wanda suke sagha'ir zunub, ƙananun laifuffuka. Ma'ana, taharan nan da ake magana ɗaya ce daga cikin hanyoyin tsarkake ɗan adam ga barin zunubai da laifuffuka. To shi yasa tunda Allah yana santa kuma yana ba da lada a kanta, yana kusanta bayinsa da suka nemi kusaci gare shi da hanyar tahara ɗin, to sai aka lissafa ta cikin ta'adin imani. Malam ya ce at-taharat, wanda a ciki kaga da muka yi maganar taharatu al-hadath, kaga alwala tana ciki, wanka ma yana ciki, taimama ma tana ciki. Yace liqaulihi ta'ala: idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq. Anan ne ƙarara Allah jalla wa ala yake umarni, umarni na wajabci ga yin da yin tsarki yayin da za a yi sallah. Idan kun tashi kuna nufin sallah, ai idza qumtum qasidina as-salah. Daga nan ne ma malamai suka ce niyya sharaɗi ce a cikin dukkanin aiki da za ka yi. Sharaɗi ce cikin alwala, sharaɗi ce cikin taimama, ko farali ko rukuni Ko kuma a cikin sallah, domin Allah sai ce in kun tashi, mana in kun nufi za ku yi sallah. Faghsilu wujuhakum, to ku wanke fusakunku, wa aydiyakum, da hannayenku, ilal marafiq, zuwa me? Gwiwar hannunku. Wannan kaga alwala ce, da wannan ne aka farlanta alwala. Wa'annan ayyuka da aka ambata a cikin wannan ayar dukkaninsu babu saɓani tsakanin malamai, duka farali ne na sallah: wanke fuska, wanke hannaye. To ya ce al'aya, ma'ana ka karanta zuwa ƙarshen ayar har abin da ya shafi wanke ƙafafu. Duka wannan abin da Allah ya ambata farilla ce. Inda malamai suke ƙarar junansu ilimi, abin da bai zo a cikin ayar ba, kamar abin da ya shafi shaƙa ruwa, facewa, ayar ba ta ambata ba, amma aikin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ambata. Sai kuma saɓaninsu akan abin da yake wajibi ne amma ya za a yi shi. Kamar misali da aka ce ilal marafiq, ku wanke hannayenku zuwa gwiwar hannu, shin gwiwar tana ciki ko ba ta ciki? Domin ila tana da ma'ana biyu, ko dai ta mamaye abin da ta kai gare shi, sai ya zama kenan ma'al mirfaqaini, tare da shi gwiwar hannun, ko kuma ma'anarta annaha lintiha'il ghaya, ana nufin da an je daidai gwiwar hannun zaka tsaya a daidai wurin, amma ita gwiwar ba ta ciki. Babu shakka mazhabi na farko shine al-ahwat, domin wanda ya wanke har gwiwar to tabbas wannan ya wanke hannu a dukkanin ƙauli guda biyu. Amma wanda ya taƙaita a iya gwiwar bai shigar da ita ba, to a ƙauli ɗaya ya wanke, amma a ɗaya ƙaulin bai wanke ba. To a shahid za mu ga yadda sallah take rukuni na musulunci, ɗaya daga cikin jigajigai tuwasun musulunci, amma sai aka sharɗanta me? A yi mata tsarki. Tunda ai sallah aikin imani ne, to duk abin da sai an yi shi imanin zai tabbata, to shi ma yinsa imani ne. Da haka sai ya zama na yin alwala ma imani ce. Don za mu zo a nan gaba mu ji inda Allah jalla wa'ala ya kira sallah da imani. Wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum, ai wa ma kana Allahu li yudi'a salatakum. Allah bai kasance yana so ya tozartar da sallar da kuka yi kuna masu kallon albaitul muqaddas, gabanin a juyo da fusakinku a ce ku dinga fuskantar alka'aba musharrafa. Allah ba ya canja alƙibla ba ne don yana nufin duk aikin da kuka yi a baya ya zube. A'a, yana cikin rekod, Allah ya rubuta kuma zai baku me? Zai baku lada. To ولحديث أبي مالك الأشعري رضي الله عنه في صحيح مسلم: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والله أكبر تملأان أو تملأ ما بين السماء والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك، كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. حديث أبو مالك الأشعري، wasu kuma su ce mai Abu Malik al-Ashja'i. Mun yi magana nisba ce zuwa ƙabilar al-Ash'ar, ko ƙabila ce mashhuriya a garin Yaman. Radiyallahu anhu. An ce sunansa Al-Harith ibn Asim, Al-Harith ibn Asim, wasu su ce Ka'ab ibn Asim, su ce Ka'ab ibn Ka'ab, ko kuma wasu sunayen daban, amma dai ya shahara bi kunyatihi duna ismihi, da alkunyarsa koma bayan sunansa, kamar misalin sa Abu Huraira, kamar misalin Abu Sa'id al-Khudri, kamar misalin Abu Darda, kamar misalin Abu Ayyub al-Ansari, kamar misalin Abu Qatadah al-Ansari, wa hakaza. Ya zo a cikin Sahihu Muslim, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce tsarki rabin imani ne. Shi aikin yin tsarki ɗin rabin imani ne. Malamai suka ce wannan a'ammu min alwudu'i wal ghusl. Wannan ba kawai ana nufin me ba, alwala da wanka. A'a, duk abin da ya ƙunshi ma'anar idan bawaye shi zai tsarkaka, zai tsabtata, zai zama garai-garai, to wannan mutum in yayi shi ya samu rabin imani. To.
To ya zai ya zama rabin imani? Malamai sun ta tattaunawa. Aka ce a rabin imani, ma'ana kai ka ce wanda ya samu rabin abu, to ɗan rabin cikon da yake nema ya kammala wannan abin ya zama mallakinsa ba shi da yawa. Ma'ana kenan kamar ana nufin idan kai tsarki, ka samu ingantaccen tsarki a cikin ibada, ingantaccen tsarki a cikin aƙida, ingantaccen tsarki a cikin aikinka, a cikin duk abin da za ka yi, to ɗan ragowar da za ka kammala Allah ya karɓa ya ma son barka ba shi da yawa. Ma'ana kaɗan yi ƙoƙari ko da kaɗan, Allah ya kammala maka rabin, kai kuma yi ƙoƙari ka kammala rabin. Suka ce kamar haka ake nufi. Mun gane wannan ko? Eh, na'am. Sannan ya ce walhamdulillahi tamla'ul mizan. Faɗar ka ce kirari da jinjina da yabo sun tabbata ga Allah. Wannan addu'ar, wannan zikirin, to inda a ce za a ƙaddara ladan da za a baka da za ka gan shi ya zama jiki ne, ya zama abu ne wanda za a iya taɓa shi, to da girmansa in dai ka ce alhamdulillah kuma Allah ya yaba maka ɗin ya karɓa ya rubuta ma ladan, to wannan nauyin ladan ya isa ya cika maka ma'auninka. A nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari, yana tabbatar da abin da Alƙur'ani ya tabbatar da shi, shine Allah yana da ma'auni wanda da shi ne yake auna ayyukan bayi, wanda ma'auni idan an ambace shi shine yake gwada cikar adalcin Allah jalla wa'ala, domin yana cikin sunayen sama al'adil. Allah jalla wa'ala adali ne, yana sanya komai a inda ya dace, daidai wa daida. Daga cikin cikar adalcinsa shine da ya sa ka kyautata, to kuma ya tanadi ma'auni da zai auna wannan kyautayin naka. Da ya hana ni ya hana ka mumunana, to ya tanadi ma'auni kuma da zai mai auna wannan munanawar tawa ko taka. Kai ƙarshe ma saboda cikar adalcin, idan ya zamto khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, mutum ya zo da mummunan aiki kuma ya zo da kyakkyawa, to shi ma akwai ma'auni wanda Allah jalla wa ala zai sanya ya auna aiki. Shi yasa ya ce wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Za mu dasa ma'auni na adalci, ma'auni na adalci ranar tashin alkiyama. Babu wata rai da za a cutar da ita daidai da ƙwayar komayya ko menene. Allah ya ce wallahi ko da daidai da ƙwayar komayya ce mutum ya yi aiki na alkhairi ko na sharri, ataina biha, lallai za mu zo da ita kuma ma'auna. Wa kafa bina hasibin, mun isa mu zamto masu me, masu hisabi. Mana duk abin da kai yana cikin record, za a zo da shi. Wani abin namance, wani abin kamance, Allah bai mance ba. Ma kana rabbuka nasiya, bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Komai an rubuta, za a zo da record din. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka tashi zuwa record din aiki na da naka, aka ce sai a buɗa shi madda basari, files ne haka da takaddu a ciki iya ganinka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi. Mala'ikun kawai rubutu suke, kawai rubutu suke. Da haka za a buɗe a ce wannan duk aikinka ne gashi nan, a baka a hannun damanka. Allah ya sa muna ciki. To shine Allah jalla wa ala ya ce zai tabbatar da ma'auni. A wani wurin ya tabbatar da cewa ma'aunin ko dai alkhairin ya rinjaya, to shine rabauta ta har abada, ko kuma sharrin ya rinjaya, to shine shaqawa, sai dai idan kuma me rahmar Allah maɗaukakin sarki da jin kansa ya riski mutum, ko kuma ya daidaita, wannan shi ma rahmar Allah ita ce za ta yi tasiri. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Yace fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Dan haka akwai ma'aunin, ya yake Allah shi ya bawa kansa sani, amma dai ya kira shi da ma'auni. To shine a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi tamla'ul mizan. Mutum ya ce alhamdulillah, Guda ɗaya, ba cikin carbi ɗaya ba, ba mai dubu ba, ba mai kaza ba, ba mai kaza ba, ba irin firgita jahili ɗin nan ba, san carbi irin firgita jahili ɗin duk ba irinsa ba, ka faɗi guda ɗaya kawai Allah ya karɓa maka, to shikenan ka rabauta. To ina ga kuma wanda ya yi bila adadin? Babu shakka shine aula ya rabauta. Ya ce wannan yana cika mizani. Wa subhanallah wallahu akbar, da kuma subhanallah da faɗin Allahu akbar, tamla'ani, wannan kalmomin guda biyu suna cika, au tamla'u, ko kuma kowace kalma a ciki takan cika, ma baina sama'i wal ard, tsakanin sammai da ƙasai. Shi ma wannan fashin bakinsa kamar wancan. Da abin a ce za a gwada mana ladan wannan zikirin da za mu safiya da maraice, yayin da kake cewa subhanallah ko kake cewa Allahu akbar, to ladansa ya kai ya cika tsakanin sama da ƙasa. Malamai suka ce domin ita subhanallah ta ƙunshi tsarkake Allah, kana cewa duk abin da yake tawaya ne, duk abin da yake ƙasƙanci ne ko koma baya, Allah ya wofinta gabarinsa, Allah ya barranta gabarinsa. Shine subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Tsarkake Allah ne jalla wa ala, cewa duk abin da za a raɓa wa Allah in dai na naƙasu ne, domin yana cikin zaluncin ɗan adam, Allah ya yi masa komai, amma in ya tashi sai wa Allah ‘yan garanci, sai wa Allah rashin ladabi, sai ya siffanta wasu daga cikin bayin Allah da cewa ‘ya'yan Allah ne, kamar yadda Yahudu suka yi ga Uzair, kamar yadda Nasara suka yi ga Masih. Wa qalat al-yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Allah ya ce dhalika qawluhum bi afwahihim. Wannan duk maganganun su ne dai suke riyawa na fatan baki. Yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl. Maganganun nasu sun yi kamanceceniya da maganganun kafiran farko wanda suke gabaninsu. Qatalahumullahu anna yufakun. Allah ya la'ance su. Kamar yadda gabaninsu kuma wasu daga cikin kafiran Quraishawa ko Larabawa suke siffanta mala'iku da cewa ‘ya'yan Allah ne, mata ne, ko su ce matan Allah. Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inathan ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. To duk ba gaskiya ba ne. Allah jalla wa ala ya tsarkaka gabarin wannan. Ko kuma a'a, abin da yanzu wani zai riya ga wani wanda yake kambama lamarinsa na daga malaminsa ko shehinsa ko gwaninsa, ya dinga ganin kamar wani ɗan ƙaramin Allah ne, yana da wasu manya-manyan karamomi wanda shi ma karansa ya kai tsaiko, kamar ma suna ɗan yin raba daidai, wal iyazu billah, da Allah cikin gudanarwarsa. Wannan shi ma subhanallah, Allah ya fi ƙarfin a ce yana tarayya da wani fi arzihi wa sama'i, a cikin samminsa ko ƙasansa, a cikin gudanarwarsa ko mulkinsa. Duk cikar wani da cikar karamarsa, to ba zai gushe ba yana bawan Allah. Inda cika da tumbatsa wurin bautar Allah yana kaiwa mutum har ya zama wani ɗan ƙaramin Allah, to da annabawa da mursalai su ne za su zamto. Amma kullum tawali'u suke yi, suna sake sanin Allah, suna sake ƙasƙantar da kansu, suna sake ƙasƙantar da kansu, Allah yana sake ɗaukaka su. Don haka wannan fage na Allahntaka nasa ne shi shi kaɗai. Duk wanda ya shiga kuma sai Allah ya karya shi subhanahu wa ta'ala. To shine sai aka ce, malamai suka ce tasirin abin da ya sa subhanallahi take da nauyi a ma'auni, saboda tana gwada tsantsar tauhidi, tana wasa Allah, tana kambama Allah, Allah yana alfahari da kalmar. Dan tana cewa Allah kai ne Allah, kai kaɗai ne ka isa, ka tumbatsa, wanda duk abin da aka danganta maka, to ko ma menene ƙarya ne, kai kaɗai ne a cikin sararinka na subhana ciki da waje. Eh, aka ce Allahu akbar, ita kuma ta ɗaukaka Allah. Duk abin da kake ganin ya kai, ya yi tulluwa, ya kambama, ya ƙasaita, to Allahu akbaru minhu, Allah ya fi shi girma. Shi yasa yana cikin ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in yana tafiya, in ya hau kan tudu, sai ya ce Allahu akbar.
Haka yake cewa. Idan ya ƙasa kuma ya tasbihi, ya ce subhanallah. To wa'annan zikirai ne wanda idan bawa ya riƙe su ba zai taɓe ba, kuma zai ta ganin buɗi da kusaci ga Allah jalla wa'ala. Sai dai da yawa muna yin sakaci da su, muna ganin kamar sun zama mai gama gari, mun fi so a bamu wanda ba mu sani ba mai wahala. To shi yasa yana cikin kaidin shaidani ga mabiya manzon Allah wannan daga bakin da la yantiqu anil hawa ya fito. Tabbas ne 100%, 1000% cewa haka lamarin yake, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito. Mun san hadisin ummuna Aisha radiyallahu anha, wanda aiki ya mata yawa, ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tattauna da mai gidanta Sayyidina Ali, ya ce mata ki je wurin baba mana, idan akwai wani wanda za a samu su dinga ɗan taya mu hidima su rage miki aiki, aikin yayi yawa. Ta ce to bari in je. Ta je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce Fatima, me ke tafa da ke? Ta ce ya Rasulallah, ka ji kaza. Ce shi ne ita ce buƙatar ki? Ce eh. Ki to ki je, zan zo gidan ki, koma gidan mijinki, zan zo. Nana Fatima radiyallahu anha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan duk ya gama sabgoginsa, kullum ana cikin sabgar jama'a, ya zo dare ya raba, ta ce har mun kwanta, ya zo ya zauna a tsakaninmu, ya ce shin bana nusar da ku abin da ya fi muku alkhairi akan a baku mai muku hidima ba? Ala adullukuma ala ma huwa khairul lakuma min khadim? Bana nusar da ku na shiryar da ku ga abin da ku rabauta da shi ya fi alkhairi a cin kuna da mai hidima ɗin. Ba wai dan mai yin hidima haramun ba ne, sai dan cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi zaɓar ya dinga yin rayuwa mai sauƙi, ya fi zaɓar ya dinga yin rayuwa ta almajirai, saboda yana kwaɗayin ladansa ya daɗa girmama a wurin Allah. Amma ba don cewa wai hidimar haramun ba ce, tunda shi ma ya riƙi masu hidima a lokutan da buƙatar ta farlanta a riƙa, matansa ma sun riƙa. Ya ce idza awaituma ila firashikuma, idan kun zo za ku kwanta a shimfiɗarku, ku yi wa Allah tasbihi sau nawa? Eh? 33. Ku yi takbiri sau nawa? Ku yi tahmidi sau nawa? Ku cike na ɗarin da me? Ya ce idan kuka yi wannan ya fi muku alkhairi akan a baku mai hidima. Malamai suka ce daga cikin sirrin da azkar ɗin suke haifarwa shine suna daɗa sanya karsashi ga ɗan adam, suna sa ka nishaɗi da kuzari, wanda wannan yana cin abin da ake samu a wurin ambatan Allah Maɗaukakin sarki. Zuciyarka tana samun lafiya, tana samun kuzari. Ya zamto cewa ba wai wata ƙwaya ka sha ba, amma me energy ne daga Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya maka ƙarfi, domin Allah jalla wa ala yana sanya ƙarfi a gaban mutane. Shi yasa muke ganin magabata suna maganar cewa gaban da aka kiyaye su a lokacin ƙuruciya, a lokacin girma kuma sai Allah ya kare su, sai kaga an samu an tura. Ba ana nufin cewa duk wanda yake rashin lafiya lokacin girma to wannan dalili bane na cewa me bai kiyaye gabansa ba. A'a, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Kowa da irin nasibin da Allah yake bashi. Amma dai a abubuwa da yawa ɗan adam yana da me gudunmawa da yake bayarwa. Wani yana kula da lafiyarsa, wani ba ruwansa da lafiyarsa, shi dai ya ci daɗi ko ya ce gwara in ci tun kafin likita ma ya hana ni. To kaga in zai ta wannan, za a zo sanda ɗin kuma za a hana shi, kuma jikin zai faɗa da sauransu. Nana Fatima da Sayyidina Ali suka riƙe wannan zikirin, shi suka yi ta yi. Kuma ta ce na samu sauƙi a cikin da abubuwa sai su yi mun yawa, sai in ga ba zan iya ba, sai Allah ya bani jimiri, Allah ya bani karsashi, Allah yake sauƙaƙe min abubuwa. Wassalatu nurun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sallah annuri ce. Malamai suka ce ko dai a lahira, domin me a ranar gobe alkiyama annurin imani shi ke haska wa mutum hanyarsa. Yawma tara almu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum Baina aydihim wa bi aymanihim bushrakumul yawma jannat. Ko? Da muminai maza da muminai mata zaka ga annurinsu yana haskawa. Allah ya sa muna ciki. Ana ta musu albishir, ana cewa to albishirinku aljannatai ne wanda ƙoramu ke gudana ta ƙarƙashinsu, za ku shiga a ciki ku dawwama a ciki. A lokacin munafukai maza da munafukai mata su sai su nemi nasa hasken. Da sun fara tafiya da haske sai ya doɗe, sai su ce amu ina namu, sai su dinga ƙwallawa muminai kira, unzuruna, ku saurare mu, ku dakata, naqtabis min nurikum, za mu ɗan ɗosana daga haskenku. Sai a juya a ce musu irji'u wara'akum, ku koma ku juya baya, faltamisu Nura, ku nemo haskenku. Suna juyawa za su yi lalibe cikin duhu. Allah ya ce faduriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al'azab. To malamai suka ce wannan annurin da Annabi sallam ya faɗa anan ana nufin a lahira kenan, was-salatu nurun. Wasu suka ce a'a, ana nufin tun daga ma duniya, ma'abocin sallah wanda yake kula da sallah yake tsaye da ita, to Allah yana haskaka zuciyarsa, ya haskaka rayuwarsa, ya haskaka al'amuransa. Kaga akwai albarka, akwai cin nasara a ciki. Albarkacin me? Albarkacin ita sallah ɗin. Wasu cikin malamai suka ce annurin sallah yana nufin hasken da bawa ke samu sanadiyar yawaita yin sallah, sai ya zamto yana ƙyamar saɓan Allah. Sai ya zamto yana ƙyamar saɓan Allah. Idan ɗan adamtaka da rauni ya ja shi ya je ya yi saɓan Allah, to sai ya ji yana saɓan baya jin daɗi. Idan kuma ya yi ya ji daɗi, sai ya ji kuma nadama ta kama shi. To wannan yana cikin abin da ke gasgata cewa sallah ta zamto mai annuri, domin inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Suka ce duka wannan yana ciki. Suka ce was sadaqatu burhan, sadaka kuma dalili ce, ko dai ya zamto dalili ce da take gasgata imanin ma'abocinta, dalilun ala sidqi imani sahibiha, take gasgata cewa wane mai imani ne, domin me ya yadda cewa yawma tubla sara'ir, bari ya sanya a asusu ko ya ɗauka a aljanna, ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba, sai ya bari inda Allah zai rainan masa wannan dukiya. To ba wanda zai yi haƙuri ya dinga wannan ɗin sai mai imani. Wasu cikin malamai suka ce ba haka ake nufi ba, ana nufin a lahira idan Allah ya tara mutane, za a tambayi kowa dukiya daga ina ya same ta, a me ya kashe ta. To wanda a cikin dukiyarsa ya yi sadaka, wannan sadakar ita ce za ta tsaya ta yi jayayya a gaban Allah, ta ce ya Allah, ni da ya samo ni ta hanyar halaliya kuma ya sa ni ta hanyar da kafa alfahari da ita. Suka ce wannan shine ma'anar wasadaqatu burhan. Ma'ana tunda a gaban Allah in an zo ana hisabi, ai dalilai mutum yake nema na mafita wanda za su gwada wa Allah jalla wa ala cewa tabbas ya yi irin rayuwar da ake so. To daga ciki yin sadaka. Dama kuma mun san yin sadaka yana cikin me? Ɗabi'un 'yan aljanna, kamar yadda mai sallah da aka ambata tsayar da ita ɗin yana cikin ɗabi'un 'yan aljanna. Wasabru dhiya, haƙuri haske ne. Haƙuri da ma'anarsa mai faɗi, dukkanin kala uku ɗin. As-sabru ala ta'atillah, as-sabru ala ma'siyatillah, as-sabru ala aqdarillah. Haƙuri aiwa Allah ɗa'a, haƙuri ka a saɓa wa Allah, haƙuri da ɗacin rayuwa wanda yana da faɗi, ko abin da zai baƙanta ma rai game da iyalinka, ko rashin biyayyar iyalinka, ko botsarewar ‘ya'yanka, ko kuma cakuɗewar kasuwancinka, ko koma baya a harkar aikinka. Duk wani abu da zai sosa wa mumini rai wanda shi ba haka ya tsara ba, ya tsara komai ya ƙoƙarinsa kuma yana burin ya ci gajiya, ya ci amfanin abin. In Allah ya ga dama sai ka ci amfaninsa, in ya ga dama kuma sai ya kawo maka mai ɗaci.
Ba don cewa wannan mai ɗacin tana gwada kai mutumin banza ba ne. Bisa ƙa'idar jarrabawa da Allah ya ce wa nablukum bisharri wal khairi fitna. Za mu dinga jarraba ku da mai daɗi da mara daɗi, duk jarrabawa ce, wa ilaina turja'un, gare mu za ku dawo. Don wasu mu da yawa suna ƙoƙarin su ɗora ma'aunin wani abu mara daɗi da ya samu wasu, su ce ai wannan dalili ne da yake gwada ba sa fidda zakka, shi yasa kantinansu ya ƙone. Wannan yi wa Allah shishigi ne, ba gaskiya ba ne. Ai wannan wani abu ne tsakanin bawa da Allah, ba ka iya wannan hukuncin. Wa ya ce maka dan kana yi wa Allah ɗa'a to sharri ba zai same ka ba? Annabawan Allah ƙaddara mai ɗaci ta fi samun su fiye da kowa, in ji manzon Allah sassa. Inna ma'ashir al'anbiya ashaddu nasi bala'an thumma al'amthalu fal amthal, haka ya ce. Ce mu taron annabawa, mu Allah ya fi jarraba da masifa, sannan wanda imaninsa ya fi kama da namu. Ya ce kuma kowa ana jarraba shi gwargwadon mai imaninsa. Wani a jarraba shi a matarsa, wani a ‘ya'yansa, wani a sana'arsa, wani a lafiyarsa, wani a mulkinsa, wani a kaza ɗinsa, wani kuma a jarraba shi a ƙofofi mabambanta. Ba ƙofar da zai buɗe face sai ya ci karo da jarrabawa. To wannan duka alamu ne da suke gwada Allah yana son sa. Shi yasa magabata hankalinsu ma yake tashi idan babu jarrabawar. Su ga komai yana zuwa lafiya lafiya, sai su yi ta tsoron ko dai ladansu ne na lahira Allah jalla wa ala ya gaggauto musu da shi. To cewa sabru ziya, to idan mutum ya yi haƙuri, ya yi wa Allah ɗa'a, to shi haƙurin shine sirrin cin nasara a duniya da lahira. Shi yasa ya ce wasta'inu bis sabri was salah, ku nemi taimako wurin cikar muradanku da kaiwa ga abubuwan da kuke so ku cimma gaci ta hanyar riƙo da haƙuri. Wasta'inu bis sabr, da kuma yin sallah. Da abin da kake so ka ci gajiyarsa sai ka yi haƙuri. Manomi daga zarar ruwa ya sauka ya fita ya gyara gonarsa, yana son hutu amma kuma yana son abin da zai girba. Ya yi haƙuri ya je ya yi sharar gona, ya ƙone, ya sa taki, ya noma, ya yi ta zuwa har a kai lokacin da in ya je ya dinga jin daɗi. Ba zai kai ga wannan gaɓar ba har sai ya yi haƙuri. Shi yasa Allah jalla wa'ala ya ba da labarin annabawa, ya ce ba su samu jagorancin da suka samu ba sai bayan sun yi haƙuri. Waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Waja'alnahum a'imma, muka sanya su suka zamto jagorori na shirya, suna shiryawa da umarninmu yaushe? Lamma sabaru, bayan sun yi haƙuri. Bayan sun yi haƙuri. To shi yasa ba ma sai an ce maka kai haƙuri ba, in ma baka yi haƙurin ba wahala za ka sha. To in baka yi haƙurin ba ma ya za ka yi? Eh, ya za ka yi da abin da Allah ya ƙaddara ma? Sai ka zo ka sha wahala kuma ba lada. To gwara ma kai haƙuri. Don haka to wanda ya yi wannan haƙurin to yana kaiwa ga me ya ci nasara. Allah ya haskaka rayuwarsa da annuri, annurin cin nasara, annurin yaddar Allah, annurin gamawa lafiya. Sabr kenan. Sannan ya ce wal qur'anu hujjatun laka aw alaik. Alqur'ani littafin Allah kenan, ko dai zama hujja gare ka ko hujja a kanka. Idan ka halatta halaliyarsa, ka haramta haramiyarsa, to za ka cancanci tagomashin da ya zo a cikinsa. Idan kuma ka akasa kai son zuciyarka, to Allah bisa adalcinsa kuma zai yadda ya ga dama da kai. In ya ga dama afuwarsa ta mamaye ka. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Dama rahmat tasa tarin jayi fushinsa. In ya ga dama kuma da adalcin sai ya yi maka daidai abin da kai. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid. Allah maɗaukakin sarki Ubangijinka bai kasance mai zalunci ba ga bayinsa. To dai ko dai mutum ya aiki da Alƙur'ani da saƙonsa, ya zama yana cikin ahlul Qur'an, wanda Alƙur'ani zai ceta ya musu shaida. Ko kuma ya zama yana cikin me waɗanda me suka ƙauracewa Alƙur'ani suka watsar da shi, Alƙur'ani ma zai musu shaida ya ce ai wannan ba ruwansu da ni, ya Allah sun tozartar da ni.
To wannan ke gwada maka cewa asali abin da ya fi komai muhimmanci a sabga Alƙur'ani shine aiki da abin da ya ƙunsa, aiki da dokokinsa, aiki da shiriyarsa, aiki da koyarwarsa daidai gwargwado. Kuma aiki da shi ba za ta cika ba har sai ka haɗa da fashin baƙinsa, shine sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu, domin su ne suke fashin baƙinsa. Dan ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Amma shi Qur'ani zalla ɗin, to mutum zai taba damba da masa ne da gwaranci, ba zai kai ga gaci ba, ba zai kai ga abin da Allah yake so ya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kullun nasi yaghdu, dukkanin mutane suna yin sammako, suna jijjifi, su fita da duku-duku. Faba'i'un nafsahu famu'tiquha, akwai wanda shi in ya tashi sai ya sai da kansa ya ‘yanta ta, aw mubiquha, wani kuma ya je ya halakar da ita. A nan gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kamanta rayuwar mumini ko rayuwar bayi ma baki ɗaya da cewa tamkar akan gwadaban kasuwanci suke ma Allah, tare da Allah. Wanda ya rayuwarsa tare da bisa ga gwadaban Allah, umarninsa da hani daidai iyawarsa, tamkar ya ƙulla kasuwanci ne da Allah, ya fita ya sammako, sai ya karɓi duk kwantaragi tsakaninsa da Allah, ya ce ya Allah zan yi duk yadda kake so. Shi kuma Allah ya ce to ni kuma in kai yadda kake so zan baka aljanna ta, zan haɗa ka da rahma. Kamar haka ne. Akwai wanda shi kuma ga sammakon yayi, ya fita neman arziki, amma ya kauce ne hanyar neman arzikin. Allah ya kawo shi rayuwar, gashi an turo manzannin, an saukar da littattafan, malaman sun yi wa'azi, da azumin sun yi tafsiri, da juma'a sun yi huɗubar, sun yi kaza, sun yi kaza, iyayen sun yi ƙoƙarin tarbiyya, ba abin da ba a yi ba, amma shi ya zaɓi me? Shi ba wannan hanyar ce ta burge shi ba. Ya ce a'a, shi dai ya fi ganewa ɗaya hanyar. To fa mubiquha ko au mubiquha, kaga ya je da kansa, ya je ya me wannan ɗinsa, kamar yadda Allah jalla wa ala yake siffanta muminai: inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal injil wal qur'an wa man awfa bi'ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih. To kamar haka yake nufi cewa tamkar kasuwanci. Ashahid a wannan hadisin na Imamu Ahmad da Muslim da Nasa'i da waninsu yana gwada maka wato muhimmancin tsarki da tsarkaka daga dukkanin wani datti na ma'ana da kuma datti na sosai wanda akan iya taɓa shi, wanda daga ciki akwai najasa ko dauɗa, wadda mun fi mai da hankali a kai. Amma a haƙiƙanin lamari za mu ga da yawa daga cikin yankin ayyukan nan na imani akwai abin da ke taɓa kuma ma'ana ta tsarki, amma ta me? Ta fuskar ma'ana, kamar dogaro ga Allah, komawa ga Allah, miƙa lamari ga Allah. Wannan duka yana cikin abubuwa wanda suke ɗaukan ma'ana ta tsarki in an faɗaɗa babu. Akwai lokaci? ولحديث ابن عمر رضي الله عنهما في صحيح مسلم أيضا قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يقبل الله عز وجل صلاة بغير طهور ولا صدقة من غلول. Yace kuma saboda hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, wanda ya zo cikin Sahihu Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Allah baya karɓar, Allah maɗaukakin sarki mai girma da ɗaukaka baya karɓar wata sallah wadda aka yi ta ba tare da tsarki ba, ko kuma sadakar da aka yi ta da kuɗin haramun, ko kuma sadakar da aka yi ta da kuɗin haramun. Malamai suka ce wannan hadisin nassi ne ko asali ne cikin wajabta tsarki a abin da ya shafi sallah, domin gashi an rataye karɓarta ko rashin karɓarta da tsarki. Shi ya sa malamai fuqaha a rubuce-rubucensu in za su tashi, abu na farko da suke farawa sai su fara da kitabu tahara, littafin da ya shafi tsarki, sai su kawo hukunce-hukuncen ruwa, sai a tafi a maganar taimama.
Daki-daki domin a fara daga tushe, saboda shi ne tushen da idan ka rasa shi, to ko ka je ka yi ginin, ginin kuma ya rushe. Kai ne sarkin sallah, amma kuma taharar ba ta inganta ba, to an yi aikin baban giwa. To shine a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya karɓan me? Salatan bi ghairi tuhur, sallar da babu tsarki. Mun gane wannan ko? Ina jin na mana bayani tsakanin tahur da tuhur ko? Waye ma zai tuna mu? Ana cewa tuhur a ce tahur, ana cewa wadu a ce wudu. Me bambancin su? Ya za a karanta nan la yaqbalu Allahu salatan bi ghairi tahur ko bi ghairi tuhur? Bidam, bi ghairi tuhur. At-tuhur shine amalu tuhri, yin aikin tsarkin, kamar yin alwala, kamar yin taimama, kamar yin wanka. Wannan duk tuhur ne. Kamar gusar da najasa ɗin daga tufafi ko jiki ko gurbin da ake sallah. Amma an ka ce tahur, ma yutatahharu bihi, abin da ake yin tsarki da shi, kamar ruwa ko kamar me, kamar turɓaya, kamar me, kamar taɓo, kamar me, da me ake yin tsarki, kamar me, kamar hoge ko dutse. Duk abin da yake mai tsarki wanda shari'a ta halatta a yi tsarki da shi, wanda ba dukiya ba ce mai daraja, ba za ka ɗauki gwal ba ko azurfa ko kuɗi ka ce kai da shi za ka, wannan haramun ne, saboda abu ne mai daraja ya faɗa kuma almubazzaranci. Oh, wala sadaqatan min ghulul, sadaqa ko kuma sadakar da aka yi ta da kuɗin haramun. Asalin ghulul shine ɗauka daga dukiyar ganima gabanin arabata, shine asalin ghulul. Allah jalla wa ala ya ce wa ma kana li nabiyyin ay yaghul. Bai kamata ba, ba zai yiwuwa, ba zai taɓa yiwuwa ba, san ba taɓa samu ba a ce annabi ya yi gululi, an samu dukiya kuma kafin a raba fitar da haƙoƙin Allah shi kuma ya kwasa ya gaban kansa. Annabawan Allah, Allah ya kare su daga wannan handama da babakera, domin wannan kawai 'yan duniya ne suke, su kuma ba haka suke ba. To amma sai aka faɗaɗa amfani da lafazin duk abin da yake na haramun ne, saboda haramun tana da sunaye a cikin shari'a. Daga ciki shine al-ghulul ko as-suht, abin da yake haramun ba halattacce ba, ƙazamar dukiya, haramtacciyar dukiya. To ya danganta da hanyar da ta zo, matakai matakai ne na ƙazantar ta. Aka ce an kira wannan haramtacciyar dukiya da ghulul, domin kamar ka ce ai asali shari'a ta ɗaura hannun bawa a wuyansa gabarin ya taɓa dukiyar da ba tasa ba. Wa minhu qawluhu ta'ala wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik. Kakka sanya me hannayenka zamto tabka an ɗaure ta a me a wuyanka saboda ƙanƙamanci, ana ka zama marowaci baka bayarwa. To shine suka ce saboda ai an hana ma ka taɓa ta, to daga nan ta samu sunanta. Ko kuma a'a, ana nufin saboda ma duk yadda ma mutum ya karɓe ta ɗin, to ko da shi ya halatta wa kansa ko zamanin da yake ciki ya halatta wa kan sun halatta wa, don zamani ma yana zuwa kaga abin da yake Allah ya haramta, amma in zamanin su ɗauke shi dabara ce ko ana yi kuma har izama ba a inkarinsa, kamar irin abin da muke gani wani zubin a hannun wasu daga cikin 'yan canji. Misali, manza Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana tafaduli a jinsi ɗaya na dukiya, naira da naira. Ba wani dalili da zaka kace wannan sabon kuɗi ne, wancan tsoho ne, ka ce ai gashi wannan lambobinsu ma a jere yake, shekaran jiya aka buga su, don haka wannan sai ka ɗan ƙara me, ka bani 10,000 ni kuma ka ce sai na baka dubu nawa, 11,000 ko kaza. An hana. To amma za ka ga wani zubin wai sai an wa Allah dabara, sai a ci ai da bambanci tsakanin babbar dala da ƙaramar dala. Ce wannan babba ce, ma'ana babba ce, babban kuɗi ne, wannan kuma ƙarami ne. Sai kaga sai an yi yadda aka mai. Wannan duka yana cin gulul.
Duka haramun ne. Mutum ba shi da damar da zai irin wannan a cikin shari'a. ولحديث حسن عن أبي كبشة السلولي عن ثوبان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: استقيموا ولن تحصوا، واعلموا أن خير أعمالكم الصلاة، ولا يحافظ على الوضوء إلا مؤمن. Yace saboda hadisin Abu Kabshat saluli daga Thawbana radiyallahu an, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yace: istaqimu, ku daidaita akan tafarki dodar, akan koyarwa ta, akan shari'ar Allah. Istaqimu, ku daidaita, ko abinda liman yake ce mana in za mu yi sallah, ku daidaita sahunku, ko to ku tsaya daidai wa daida akan umarnin Allah da haninsa. La ifrata wala tafrit. Saboda a cikin umarni da hani, wanda ya wuce iyaka abin zargi ne, wanda ya jafa'i ma abin zargi ne. Daidai wa daida din shine. To amma fa walan tuhsu, ku sani ba za ku iya yin haƙiƙanin yadda ake so ku samu istiqama ba. Haka suka ci. Ai walan tuhsu ai lan tutiqu, ba za ku iya ba. Ma'ana sallan nan da aka ce mi ka yi ta 100% yadda Allah yake so kai, yana da wahala. Amma yi ƙoƙari ka kayi ta iyayenka, ka ƙurewa kanka gudu, ya zamana ko bayan ka sallame ne za a karɓi ranka, iya kyautata sallar da za ka iya yi ke. Walan tuhsu, mun gane ko? Wasu kuma suka ce a'a, walan tuhsu min al-ihsa, ai walan tuhsu thawabahu. Da abin a ce a gwada muku irin ladan da za a baku na tsayawa a tafarkin Allah, to ba za ku iya lissafa ladan ba. Ma'ana ku daidaita daidai wa daida, kuma ku za ku ci roman daidaita ɗin a tafarkin Allah Maɗaukakin sarki. Wa'lamu, Annabi sallam ya ce ku sani, anna khaira a'malikum as-salah, mafi alkhairin ayyukanku da za ku yi shine sallah. Nan sai ya zama min khairi a'malikum kenan, sallah tana cikin mafi alkhairi, domin la ilaha illallah tana gaba da ita. Ko ita al'amudi ce, wa amuduhu salah, ko to amma da la ilaha illallah kuma sallar take inganta. Wala yuhafizu ala alwudu'i illa mu'min, ba wanda kuma zai kiyaye yin alwala sai mumini, musamman a lokacin makare, lokacin da rai ba ta son ta taɓa ruwa, lokacin ɗari, ko ba wanda zai iya kiyaye alwala ɗin. Saboda mumini in ya tuna ladan Allah ranar gobe alkiyama, to wannan sanyin sai ya masa sauƙi. Nan ba wai an ce kaka kashe ruwan ba ne, ba an ce kaka ɗumama shi ba, ya halatta ka ɗumama. Amma wanne ne ya fi, ka ɗumama ko kaka ɗumama? Ko duk ɗaya ne? Ya aka yi zama ɗaya? Me hujjarka? Yanzu da ɗumamammen ruwa da ruwa mai sanyi kamar na ƙanƙara, kuma ka ce duk ɗaya ne? Eh? Ai a wurin aiki da shi ma ba ɗaya ba ne. Eh? Lokaci. روى الحليمي عن يحيى بن آدم في قوله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان. الحليمي يا رويتو daga Yahya ibn Adam wajen fassara faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce tsarki rabin imani ne, ai li anna Allah ta'ala samma salata imanan, Allah madaukakin sarki ya kira sallah da cewa imani ce. Faqala, inda ya ce, wa ma kana Allah li yudi'a imanakum, Allah bai kasance ya canja muku alqibla ba daga albaitul muqaddas zuwa kallon alka'bal musharrafa dan ya tozartar da sallolin da kuka yi kuna masu kallon alƙibla ta farko. A nan sai ya ce, sai bai ce li yudi'a salatakum ba, sai ya ce li yudi'a imanakum, dan ya tozartar da me? Imaninku. Ba dan sallah aikin imani ba ce, to da Allah bai kira ta ma da imani ba, amma sai ya kira ta imani. Ai salatakum ila albaitul muqaddas, wala tajuzu salatu illa bil wudu. Malam yace sallah ba ta halatta sai da alwala. Fahuma shay'ani, dan haka kenan kaga abubuwa ne guda biyu, kullu wahidin minhuma nisfal akhar.
Wannan rabi, wancan rabi, sai sun haɗu suke haɗe guda ɗaya ɗin. Sallar zaman kanta take, amma ba a samunta ta zauna da gindinta sai idan an samu tsarki. To da zarar an samu tsarki, kai ka ce mutum ya yi rabi, abin da ya rage masa kuma ya kawo rabi na sallah ɗin. To ina ganin sai mu dakata a nan, sai mu tashi alhadi wal 20. Abinda muka faɗa daidai Allah ya amfanar da mu, kuskuren da muka yi Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.